Wani mummunan hari ya girgiza jama'a a jihar Kwara bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe wani mutum mai suna Alhaji Ɗahiru. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe shi ne a lokacin da ake ƙoƙarin yin garkuwa da shi a cikin masallaci. Sannan an tattaro bayanai kan yadda aka kai harin ne a cikin wani saƙo da mai sharhi kan tsaro Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X. Lamarin ya auku ne a ranar 30 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8:30 na dare, yayin da musulmai ke tsaka da gudanar da sallar isha'i a masallacin unguwar. Rahotanni sun bayyana cewa Alhaji Ɗahiru ya yi ƙoƙarin zillewa daga hannun masu garkuwar, abin da ya fusata su har suka harbe shi a nan take. Sannan shaidun gani da ido sun ce mutum bakwai ɗauke da bindigogi suka shiga masallacin da nufin yin garkuwa da Ɗahiru, amma ya ƙi tafiya da su. Sai dai a cikin fushi ɗaya daga cikinsu ya harbe shi a gaban jama'ar da ke cikin masallacin, wanda hakan ya jefa mutane cikin tsananin firgici. Bayan kisan, 'yan bindigar suka tsere da sauri a kan babura, suka bar harsashi biyu na AK-47 a wajen da abin ya faru. Sannan bayan faruwar lamarin, jama'ar garin sun bayyana ɓacin ransu tare da nuna tsoro kan tsaron rayukansu a yankin. Sannan jaridar The Cable ta rawaito cewa iyalan mamacin sun yi kira ga hukumomi da su hanzarta ba da izinin gudanar da jana'izarsa bisa tsarin Musulunci. Sannan sun kuma buƙaci a tabbatar da tsaro a masallata domin kaucewa irin wannan mummunan lamari a nan gaba. Sannan jihar Kwara na daga cikin yankunan da ke fuskantar barazanar tsaro, musamman bayan bayyanar ƙungiyar 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa a Najeriya. Sannan faruwar irin waɗannan hare-haren, musamman a wuraren ibada, na iya ƙara tsananta matsalar tsaro a arewacin ƙasar.